Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu garkuwa sun nemi a ba su maƙudan kuɗaɗe kafin su sako uwar Rarara. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa masu garkuwar da suka yi awon gaba da mahaifiyar fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara sun buƙaci a ba su maƙudan kuɗi naira na dukan naira har naira miliyan 1,000 kafin babar Rararan ta shaƙi iskar 'yanci, wato kafin su sako ta. Wani bawan Allah makusancin gidan su Rarara da ke garin Kahutu a jihar Katsina ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun yi kira ne ta wayar tarho, inda suka tabbatar da cewa ba za su taɓa sakin babar Rararan ba har sai an ba su waɗannan kuɗaɗe naira miliyan 1,000. Wanda yake ba da labarin yadda ta kasance tsakanin 'yan bindigar da iyalan gidan su Rarara, ya ce a lokacin da 'yan bindigar suka shiga gidan da babar Rarara take, to dama dai ba ita kaɗai suka samu a gidan ba, akwai sauran mutane a gidan, amma dai ba su tafi da kowa ba sai ita kaɗai. To a lokacin ne suka ƙwace wayar wata mata da take a gidan suka haɗa suka tafi da ita. To yanzu kuma sun yi amfani ne da wannan wayar da suka tafi da itan suka kira gidan su Rararan. Mai ba da labarin ya ce an yi cinikin kuɗin fansar tsakanin 'yan bindigar da iyalan gidan Rarara, inda su 'yan bindigar a ɓangaren su suka ce sai an ba su naira miliyan 1,000 sannan za su iya sakin babar Rararan. Daga ƙarshe kuma bayan an yi dogon ciniki an nemi ragi, sai 'yan bindigar suka duba lamarin suka rage naira miliyan 100 a ciki, wato suka dawo naira miliyan 900 a matsayin kuɗin da za a ba su kafin babar Rarara ta shaƙi iskar 'yanci. Makusancin gidan su Rararan ya ce da farko 'yan bindigar sun buƙaci cewa ba za su yi magana da kowa ba sai Rarara. Sai dai kuma amma Rararan tun lokacin da aka yi garkuwa da babar tashi ya kwanta rashin lafiya, wanda har yanzu Rararan yana nan a kwance rai a hannun Allah. Wannan ne yasa 'yan bindigar suka yi magana da wani daga cikin iyalan gidan su Rararan, inda 'yan bindigar suka tabbatar da cewa mahaifiyar ta Dauda Kahutu Rarara tana cikin ƙoshin lafiya, ba abin da ke damunta. Kuma da zarar sun ji waɗannan kuɗaɗe a hannunsu za su sake ta ba tare da wani ɓata lokaci ba. Mai ba da labarin ya ce tattaunawar da aka yi tsakanin 'yan bindigar da iyalan gidan su Rarara ba ta da tsayi, wato gajeriyar tattaunawa aka yi. Sannan kuma tun da aka yi tattaunawar aka gama har yanzu 'yan bindigar ba su ƙara kiran wayar ba, wanda a halin yanzu ana ta zaman jiran su ƙara kira, domin su duk hanyar da za a kira su suna toshe wannan hanyar ne, sai dai su ne za su kira duk lokacin da suka ga dama. Mai ba da labarin ya ce yadda 'yan bindigar suka ɗauke babar Rarara tabbas sun daɗe suna shirya al'amarin, domin kuwa sun yi abin nasu ne salin alin ba tare da sun fuskanci wata matsala ba. Saboda a gidan da babar Rarara ɗin take akwai masu gadi, amma hatta masu gadin ba su da masaniyar lokacin da aka yi awon gaba da babar Rararan. A halin yanzu dai wasu na ganin cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da sauran manyan 'yan siyasa masu faɗa aji a Najeriya ba su yi wa Rarara kara ba, ba su yi masa mutunci ba duk da irin gagarumar gudunmuwar da yake ba su na zafafan waƙoƙi daban-daban a lokacin da suke yaƙin neman zaɓe. Bari ku ji abin da wannan bawan Allah yake faɗa kafin mu ɗora a labarin.
Wallahi na rantse da Allah, na rantse da mahalicci na Allah, wa'annan jami'an, wa'annan ministocin tsaron da Matawalle da Badaru su ne ministocin tsaro na ƙasar nan, da Nuhu Ribadu mai ba da shawara akan harkar tsaro. Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya, Kashim Shettima shine mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyyar APC. Wallahi kun cuci Rara kuma kun ci amanar shi. Ku kuka sa wannan bawan Allahn, ku kuka sa yayi baƙin jini a arewacin Najeriya a yanzu. A da duk Najeriya, duk Najeriya kai duk Afirka, in dai mutum ne mai waƙa da kalmar Hausa babu wanda ya kai Rara farin jini. Amma a yanzu sanadiyar kuyasa ya fi kowa baƙin jini a ƙasar nan ta Najeriya da nashiyar Afirka, amma kun kasa share mashi hawaye tun ranar Juma'a fa, tun daren Alhamis washe garin Juma'a wannan abun ya faru, amma cikin ku kowa ya yi shiru, babu wanda ya fito ya yi conference ya ce ƙala.
Har yanzu kuma mutane 'yan arewacin Najeriya ba su daina tsokanar Rarara suna zolayarsa ba Akan sace mahaifiyar tasa da masu garkuwa suka yi. Ma'ana har yanzu wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya suna murna da faruwar wannan al'amari. Ga ma yanda wasu matasa suka yi tsokana ta musamman zuwa ga Rarara, inda suka fito a matsayin cewa su ne suka garkuwa da babar Rararan kuma suna neman kuɗin fansa. Kuma jama'a da dama sun ji daɗi sun kuma gode wa matasan akan tsokanar da suka yi wa Rararan.
Raga? Raga? To, wakilin sa ne? To, za a ba mu biliyan 5 inda ka kuma mu karta. To, to babu maganar rage a wannan abu ba shi nake muke yi ba. To wallahi mun baku 5, mun baku awa 5. Idan ba haka ba ka gaya masa fata an da na dan gwadon ga cakwai da minani sare sare ta an ba na jo.
Dan Allah ka yi haƙuri ka gaya mata Hausa.
Alala dume?
Ba na jin Fulatanci.
To mu ba mu ji haka, in baka ji shi kenan kawai sai mu karta a nan mu jagi mun gama ba ruwan mu fa. Mun ba ma riƙe kaya a hannun mu fa ya juma haka fa. Yau kwana nawa kenan? Babu wani maganar taimako fa, waƙoƙi nawa kai kana samun kuɗi ka taɓa tura mamu?
A'a, ka yi haƙuri, wallahi in kana so ma, har waƙar da iya haɗa kai maka.
Ba ina ruwan mu da waƙa, mu muna daji.
To don Allah ka yi haƙuri, wani waƙar ka ne ma aka ɗan riƙe masa kuɗi, amma ana karɓowa ne a tura muku.
To mun ba ku dai zuwa anjima, idan ba haka bara ga wannan kayan ya jima a hannun mu, iya hakurin mu yau ne zuwa gobe, idan ba haka ba wallahi ba ruwan mu, kai ma dai wai ka fi ƙarfin ba mu kamo ka ba.
Na sani, don Allah ka yi haƙuri.
To a radun Allah iya hakurin mu zai, in ba haka ba ka gan su. Baka san da kake wa, ni ba zan gaya ma sunana ba, amma da zan gaya ma sunana da za ka sha mamaki ba a dajin nan fa.
Don Allah ka yi haƙuri, waye sunanka da wani cewa?
A ba ruwanka da sunana. Ba kashe tsaro ya samu waye kaza kaza, ba ruwan mu mutu wani.
To har yanzu dai al'umma da dama masoya Rarara suna ci gaba da zazzaga addu'o'i da kuma sauke-sauken Alƙur'ani mai girma akan neman Allah ya fito da ita lafiya.
To a yau ne dai muka yi taro na karanta Alƙur'ani mai girma, wato an yi saukar Alƙur'ani mai girma game da abin da ya faru da mahaifiyar Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, babar mu gaba ɗaya. Waɗannan 'yan TikTok kenan da muka haɗu, wanda kowa ya san su nan sanannu ne ba ɓoyayyu ba. Wannan kowa ya san su irin kamar su Yusufin Sarki, su AA Bashi, su Abanin Rara da Yayan Nuran TikTok da AK da MK da su Sayyada Sarari, mana Sayyada Sarari da Naju, duka dai an haɗu da Farida, duka an zo wannan guri an gabatar da wannan wato addu'a da su almajirin Rara ga sunan na gansu da ɗan sandan Rara ga Abanin Rara da sauran duka dai members na Ciyaman Dauda Kahutu Rarara TikTokers. Wannan an haɗu kenan an yi wannan taro a yau. Alhamdulillah, alhamdulillah. Insha Allahu nan ba daɗewa ba babu za ta fito ta lafiya.